Alright, yanda ake buɗe Telegram account ta hanyar amfani da wayar salula ta Android. So kai tsaye za mu je ga Play Store. Play Store ɗinka ba zai shiga ba har sai kana da Gmail account, sai ka yi sign in na Gmail ɗinka akan wayarka. So kai tsaye bayan ka je Play Store, sai ka yi searching kalmar Telegram gata. So na yi searching kalmar Telegram, ga wani application nan mai suna Telegram, kun ga kamfanin da suka yi, PZLLC. So shi za mu yi downloading, kar mu yi downloading wanda ba shi ba. Kai tsaye zan danna kalmar download ko install. So ina danna kalmar install, kun ga yana installing. So za mu tsaya depending wannan saurin installation in depending da yanayin ƙarfin network ɗinka. Yau I'm lucky enough na samu network ɗina yana da sauri. So kai tsaye bayan ya yi downloading, nan wajen za ka ga open ne, in ka danna enable sai ka danna kan open. So depending da yanayin wayarka, wata wayar kawai open za ta ce maka. Kai tsaye kana zuwa nan wajen za ka danna kan start message ɗin nan. So in ka danna kan start message zai kawo ka nan wajen, sai ka danna kan continue. In ka danna kan continue zai kawo ka nan wajen, sai ka danna kalmar allowed. In ka danna kalmar allowed, so daga nan wajen sai ka zo ka fara selecting country ɗinka, ma'ana ƙasar da kake. So country ɗin da nake shine Nigeria. So zan fara searching Nigeria. So ina Nigeria country ne. So zan saka phone number ina, ma'ana lambar wayata. So number wayanka za ka fara da zero, za ka cire zero farko ne sai ka saka sauran lambobin naka. So zan cire zero farko, zan fara da 8099. So kun ga na saka lambar wayata, kai tsaye zan danna kan OK. Kun ga sun ce min wai in tabbatar da cewa wannan lambar wayar lambar waya ce tawa ta ƙwarai, ban yi mistake ba. So zan ƙara karanta lambar wayata in tabbatar da lambar wayar ne, sai in danna kan yes. Ma'ana na yarda lambar wayar ce, so sai in danna kan continue, sai in danna kan allow. So kun ga na danna, zai bani dama, zai ƙara synchronizing. Za su tura maka a nan wajen, za su tura maka wani code, ma'ana za su tura maka wasu haruffa, wasu code za su tura maka a layinka in ba ka taɓa buɗewa ba. In ka taɓa buɗewa kuma za su iya tura maka a layin naka ko kuma su tura ma a Telegram. So ni na taɓa buɗewa da wannan account ɗin, sun tura min wannan code ɗin ta Telegram. So zan shigar da wannan code ɗin. Code ɗin da suka tura min shine a daidai wannan lokacin. Wannan code ɗin kar ka faɗa wa kowa. Ni sun tura min code ɗin 98. So kun ga na shigar da wannan code ɗin. Ina shigar da wannan code ɗin ya tambaye ni password ɗina, ma'ana in providing password ɗina na wancan admin. So wannan wani tsaro ne da na bawa account ɗina wanda a nan gaba insha Allah zan nuna mana ta yadda za mu bawa wannan account ɗin namu tsaro. Ko da wani ya samu password ɗin naka, ya samu code ɗin naka, kuma still dai ba zai bari, ko in ce account wannan ɗin ba zai bari ya shiga cikin account ɗinka kai tsaye ba, sai ya yi providing ɗin password ɗin da ka saka. So kai idan ka saka directly zai kai ka wani waje ne da zai ce ka saka sunanka ko kuma ka saka date of birth ɗinka da sauransu. Wannan na san yadda za mu yi, mun san yadda za mu cike. So kai tsaye bari in saka wannan password ɗin nawa. So kamar yadda kuke gani, kun ga ina saka password ɗina, kun ga ya kawo ni nan wajen. Alamun tabbas wannan abin da kuke gani, ma'ana ya buɗe. Kawai abin da zan danna shine kan continue. Kawai in na danna continue zan ci gaba da amfani da shi. So ina danna kan continue, zan danna kan allow ɗin nan, kun ga abin da yake nuna. So kai tsaye in kuka duba za ku ga group root 2, wasu group ɗin ma ban san ta ya aka yi na same su ba. So wannan yana nuna, ko in ce yana nuna cewa account ɗina bai da kyakkyawan tsaro. Har yanzu akwai wasu abubuwa, ko in ce wani abu da ya kamata mu yi bayan, akwai wani abu da ya kamata mu yi bayan mun buɗe Telegram. In ba haka ba za mu yi ta ganin irin waɗannan group ɗin ana adding ɗin mu. So kai tsaye za ka danna kan nan wajen, kana danna nan wajen, ga wani wajen abu nan da aka rubuta setting, shine abu na farko da ya kamata a ce ka yi bayan ka buɗe Telegram. So za ka danna kan settings. In ka danna kan settings, ga privacy and security. In ka danna kan privacy and security, nan wajen in kun duba za ku ga nawa kan privacy ɗin nan ga an rubuta privacy, an ce waye zai iya ganin phone number ɗin naka. Na saka nobody, sai ka bar shi a nobody, ma'ana kar wani ba duk wanda ya kike ko mutum ya yi searching ɗin username ɗinka ba zai ga number wayanka ba. Za ka iya barin shi a buɗe. Za ka iya zuwa nan wajen ka yi selecting everybody ko kuma my contact. To amma ni na yi selecting nobody. Sai kuma last seen, waye zai ga yaushe ne ranar da ka, ma'ana ka sauka ko kuma kana online ko baka online. So ni kun ga na saka nobody, za ka iya barin sa everybody depending da yadda ka zaɓa.
Ga wani waje nan da aka rubuta profile photo, waye zai ga profile photo ɗin da ka saka? In baka so kowa ya gani, zaka rubuta, zaka danna nan wajen, sai kai selecting nobody ko kuma my contact ko dai wani abu makamancin su. Ga wani wajen nan an rubuta bio, everyone. Na saka everyone, kowa zai iya gani. In na saka bio ɗina, kowa zai iya karantawa. Sai kuma waye zai iya maka forwarding message? So wannan forwarding message gaskiya ka saka a nobody. In ba haka mutane za su yi ta tura maka messages na banza da wofi da sunan ka yi joining ɗin wani Ponzi scheme ko wani scam investment. So nan wajen sai who can call you directly, za ka iya saka nobody, za ka iya saka everybody, za ka iya saka my contact. So ni na saka nobody ne saboda ban son kowa ya kira ni without my wannan. Wani zai iya adding ɗinka kuma sai ya kira ka. So in ka saka my contact, so za ka iya bari kuma everybody ya kira ka ko kuma my contact ya kira ka. So kuma who can add you group, waye za su yi adding ɗinka a group? Only my contact ne za su yi adding ɗina. Idan ba a contact ɗina kake ba, ba za ka yi adding ɗina a group ba. Sai waye zai tura maka voice message? Everybody zai iya tura min voice message. So wannan shine. Abu na gaba, so wannan kenan ɓangaren wannan security ɗin. Abu na gaba da za ka yi shine a nan wajen ga wani waje an rubuta delete my account if. So wannan waje ne da za ka ba wa Telegram dama su yi deleting ɗin account ɗinka idan ka yi adadin wasu kwanaki ko wasu shekaru ko wasu watanni baka hau ba. So ni kun ga anan abin da na ce wa Telegram ɗina shine idan na yi shekara ɗaya ban hau ba, su deleting ɗin account ɗina. So za ka iya zuwa nan wajen, a nan mostly wata 3 ne, mostly default wata 3 ne. Kun ga ya koma 3 months. So ka mai da shi ya koma one year, ta yanda kayayyakinka da chatting ɗin da kai da duk abin da kai ba za su goge ba in dai har ba kai shekara full baka hau ba. Sai ka yi shekara cif cif baka hau ba sai su goge maka. So wannan kenan. Abu na gaba kuma shine nan wajen mu yi on ɗin two step verification. Nan wajen mai on ɗin two step verification. Wannan two step verification zai taimaka mana sosai. Shine abin da na yi ma account ɗina, kuka ga cewa da muka shigo sai da na saka code ɗina sannan suka bar ni na shiga. So matuƙar ba ku setting wannan two step verification, wani zai iya hacking ɗin account ɗinku kuma ya taking control na account ɗinku, shi kenan ya zama. Ta ake setting wannan two step verification ɗin? Za ku danna nan wajen, za su ce ku saka email. In kun sa email ɗinku, za su tura muku, za su ce ku ƙara maimaita email, za ku ƙara maimaita email, za kuma su tura muku wani code a email ɗinku, sai ku saka wannan code ɗin, sai su ce to ku saka password. Kuna saka password, shi kenan, za ku ga nan wajen ya koma on. So akwai nan auto delete message. Me auto delete message ɗin yake yi shine zai dinga goge maka duk wani chat da kai in baka so. Ma'ana ga wanda wayarsu basa son space, space ɗin wayarsu tana yawan cika da wuri, yana yawan ɗaukewa, to in basa so za su iya yin auto delete message. Amma bana ba wa mutane shawara saboda akwai chat ɗin da yake da muhimmanci, in ka saita shi a delete ya tafi kenan. So akwai wannan passcode off. Duk lokacin da za ka yi login kenan, ma'ana duk lokacin da za ka hau sai ka danna wannan code ɗin sannan Telegram ɗinka ya buɗe. So za ka iya sakawa. So wannan shine. Nan kuma wannan block users, in kana so ka yi blocking ɗin users kenan, wasu mutane da suke tura maka wani message da baka so. Ga kuma wani waje da aka rubuta add device. Idan muka danna kan device ɗin nan, nan shine zai nuna maka adadin devices ɗin da suke kan wannan ɗinka, Telegram ɗinka yake ciki. To kun ga kamar yanzu wannan HP Pro 11 ɗin, kun ga ban san da ita ba, zan iya danna kan terminate, ma'ana na sauka daga kan wannan laptop ɗin, ma'ana ya saukar da ni, ma'ana ya saukar da account ɗina daga kan wannan HP ɗin. So kun ga ga wata HP Elite, so zan bar ta, na santa. Ga wata Hot 10, so zan iya danna kan terminate, ma'ana a saukar da ni daga kan wannan ɗin. So wannan kamar yadda kuke gani shine asalin wayar da yanzu haka nake amfani da ita, Hot 40i. Ita ne wanda na samu damar login da ita. So kai tsaye wannan kenan. So in case ko da wata rana kun je kun hau, kun ga idan kuka ga wasu device ɗin a nan wajen, yana nufin cewa account ɗinku ba ku kaɗai kuke amfani da shi ba kenan. So sai ku yi ƙoƙari ku yi log out na wayoyin, ko in ce na abun ɗin da ba ku san da ita ba. So sai ku ƙoƙari ku log out da ita. So wannan shine. So kai tsaye zan koma baya. Ina tunanin dai wa'annan su ne dai abubuwan da ya kamata a ce mun fara yi. Sai chat settings. Ina gani dai kamar dai shine abubuwan da ya kamata a ce mun fara yi. Wa'annan su ne dai abubuwan da, okay. A nan wajen za ku yi selecting ɗin username. Ga wani waje nan za ku yi selecting username. Me amfanin setting ɗin wannan username ɗin? Amfanin wannan username ɗin shine duk lokacin da wani ya zo ya searching da wannan specific sunan, shine zai ganka. Kamar yadda kuke gani yanzu, misali in na zo in searching yanzu, misali in zo in searching Mr. Sa'id Cyber. Idan na gwada yin searching Mr. Sa'id Cyber, kun ga wannan kalmar ta Mr. Sa'id Cyber, kun ga ya kai ni directly Zuwa ga account ɗina. So kun ga wannan shine abin ɗina. So wannan shine kusan hanyar, ko in ce daɗin amfani da specific tag, ma'ana suna na musamman da zaka saka wa kanka. So wannan shine hanyar da ake buɗe Telegram da kuma hanyar da ake ba ma security a Telegram. Na gode.